الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa. Allah ƙara mana zaman lafiya. A wannan yammaci na Litinin 30 ga watan Jumada Al'ula a shekara ta 1443 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 3 ga watan 1 a shekara ta 2022 na lissafin miladiyya. Zamanmu na 51 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta. Makon da ya gabata mun yi magana akan mutum na uku daga cikin waɗanda muka dai zaɓi mu yi magana a kansu, ba saboda su kenan ba, daga cikin ɗaliban mustashriqun, wato 'yanci ranin addini, shine Ahmad Amin, ɗaya daga cikin waɗanda suka karatu a Azhar kuma suka zama alƙalai a makarantar alƙalanci, sannan kuma ya koma harkar adabi da sauransu, kamar yadda dai muka yi magana a wancan karo. A yau abin da za mu ji shine haƙiƙanin matsayinsa dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, mun ambaci littattafai da ya rubuta sakamakon kintsi ko shiri da suka yi su uku, kowanne ya rubuta wani abu a fagensa, fagen adabi na Larabci da fagen tarihi da kuma wannan fage na abin da ya shafi aƙida da kuma dai tunani baki ɗaya na abin da aka gina musulunci a kansa, ƙur'anan wa sunnatan. To wannan bawan Allah Ahmad Amin, a littafin da ya yi magana a kan sunna ɗin, kamar da muka karanto fasali-fasali na wani littafin a wancan zama namu, kuma kun ji inda ya ware ya magana akan Alƙur'ani da tafsiri, sannan ya magana akan sunna. To maganganun da ya faɗa akan sunna ɗin su ne suke buƙatar faɗakarwa da jan hankali, kuma da yi musu tonon silili cewa tunani ne ba nasa ba asali, ko da nasa ne to bi ya yi ga su mustashriqun iyayen gidansa. Za mu karanta mulakhas na abin da ya faɗa. Zancen nasa yana da tsawo, na bi shi na karanta daga cikin asalin littafin Fajrul Islam, amma zan so mu karanta mulakhas ɗinsa saboda adalcin da na ga Mustapha Siba'i ya yi masa, ya naƙalto a dunƙule mai tunaninsa, kuma yadda ya kawo ɗin, ɗan abin da ya bari ɗin ba yawa ne da shi ba, amma bai masa ƙari akan abin da ya faɗa ba, sai dai ka ce ya ɗan rage wani abu. Ya yi magana shi Mustapha Siba'i a cikin littafinsa As-Sunna wa Makanatuha fi Tashri'il Islami, wanda shi za mu karanta yanzu a nan, inda yake faɗin cewa akwai wasu daga cikin musulmi waɗanda tatalmazu alal mustashriqin, wanda suka yi karatu hakikatan, suka yi su ɗalibai ne na su orientalists, sun ɗauki ilimi a wurinsu, to su ma sun yi hujumi akan sunna, sun kai wa sunna hari, mummunan hari. Sai dai kuma hari ne wanda bai fito ƙuru-ƙuru ba, amma tasirinsa da sharrinsa La'alla ya fi na mustashriqun ɗin, saboda shi wanda ya ɓoye haƙiƙanin ra'ayinsa kuma sai lulluɓe shi cikin lafuzza masu daɗin ji, to ya fi cutar da mutum sama da wanda ya fito da makaminsa ƙuru-ƙuru tun farkon zancensa. Haka ne ko ba haka ba? Na san duk mai hankali ya yarda da wannan. To da ya fara misali akan waɗannan shine yake cewa min abrazil kuttabil mu'asirin alladhina salaku hadha sabil, daga cikin marubuta, kaga haka ya kira shi Mustapha Sibai, bai kira Ahmad Amin a matsayin malami ba, sai kira shi min al-kuttab, marubuta a jarida ko majalla. Dama yana da majalla da shi ya assasa ta zance, kuma mafi yawan ra'ayoyinsa a nan yake bayyanawa, ya sanya mata suna Ar-Risala. Haka duk masu irin waɗannan ra'ayoyi dama sukan samu wani suna mai daɗi sai su sawa ko gidan talabijin ɗinsu ko gidan rediyonsu ko kuma jaridarsu. Da wahala ka ga masu irin waɗannan ra'ayoyi sun sama gidan talabijin ko rediyo ko jaridarsu wani suna mara daɗi da zai kore mutane. Sai a faɗi suna mai daɗi wanda hankalinka zai tafi zuwa ga wani abu. To ya ce daga cikin masu wannan, ya ce akwai Ahmad Amin, khirrij al-qada ash-shar'i, khirrij al-qada ash-shar'i wa amid kulliyat al-adab sabiqan, wanda kuma shi ya gama makarantar, graduate ne na makarantar alƙalanci, kuma sannan dean ne na faculty al'adab, Faculty of Arts shine al'adab. Yau an ce adab, adab shine literature, adab kuma ana nufin arts. Yau a sabiƙan a da ya ce mu'allif kutub, wanda ya rubuta littattafan Fajr islam wa Duhahu wa Zuhrahu, a Fajr islam da Duhal Islam da kuma Zuhur islam, kamar da muka yi magana a kansa. To sai ce wa qad tahaddatha fi Fajr islam anil hadith, yayi magana akan hadisi a cikin wannan littafi na Fajr islam. Famazaja as-summa bid-dasm, ya cakuɗa kitse mai daɗi, ya cakuɗa shi da dafi, saboda lafazin da ya amfani da shi mai daɗi ne. Idan mutum ba ɗalibin ilimi ne da ya san hadithi ba, in ya karanta sai ce wani ai kamar yadda dai malaman hadisi suka faɗa ne. To amma tunda ya jefa summun nasa da ya ɗauko daga cikin mustashriqin a cikin lafazi mai sauƙi mai daɗi, sai ya zama cewa ba za ka ba kowa zai fahimta ko ya gane ba. Wa khalata al-haqqa bil batil, ya kuma cakuɗa ƙarya da gaskiya. Yace wa ha ana gani yanzu azkuru huna khulasata ma ra'aytu fihi tahrifan lil haqa'iq al islamiyya. Yace gashi zan kawo maka abin da ni na ga, abin da haƙiƙaninsa shine jirkitawa ne da canzawa na haƙiƙa yadda take a musulunci, kuma da karkata an jaddati sawab, shine wani hirafan an jaddati sawabi wa tahamulan ala fariqin min kibari sahabati wat tabi'in, kai hadda suka da kai hari ga manyan sahabbai da tabi'ai. To amma in ka ji lafazin sam sam ba za ka fahimci wannan abun ba sai idan hakika ka san yadda abin yake. Khulasatu fasl al-hadith fi Fajr al-Islam, shi Malam Mustafa Sibai yake cewa a dunkule abin da ya faɗa a wannan fasali da ya magana akan sunna ko hadisi shine ya ce afrad al-ustadh Ahmad Amin fi kitabihi Fajr al-Islam faslan khassan bil hadithi, ya ware fasali na musamman da ya magana akan hadithi. Istaghraqa nahwan min 20 sahifatan, wanda ya kai shafi 20 abin da ya rubuta. Hawala fihi an yu'arrikha sunnata, abin da ya ƙoƙari a ciki shine Ya rubuta tarihin sunna. Fa bayyana ma'anar sunna wa qimataha fi shar'i, ya bayyana ma'anar sunna da kuma ƙimarta da darajarta a shari'a. Thumma dhakara, sannan ya ambaci annal haditha lam yudawwan fi ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallam. To ta nan ya faro cewa hadithi ai ba a rubuta shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bal kana ba'd as-sahabati yaktubuna li anfusihim faqat. Wasu daga cikin sahabbai suna rubuta hadithin ne kawai don amfanin kansu. Wa anna sahabata kanu fariqaini, kuma cewa ra'ayinsu gida biyu ya kasu kashi biyu su sahabbai, ba'da wafatin rasul, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faminhum man kana yakrahu at-tahditha anhu bi kathra, daga cikin su akwai wanda baya son a yawaita hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai a cikin sahabbai. Wa kana yatlubu min ar-rawi dalilan, kuma yakan nemi dalili akan abin da rawi ya ruwaito masa, sai ya ce ina dalilinka akan wannan riwaya. Irin abin da akan samu wasu sahabbai su tambayi junansu, wa ya gaya maka wannan? To sai fassara shi da cewa sun kasance ko wasu daga cikinsu suna ƙin yawaita hadithi, yawaita riwayar hadithi. Kaga wannan fassararsa ce, istintajinsa ne. Kuma dama daga cikin abin da hanyar da zaka gane irin waɗannan mutane, ya zama kana da basira sosai bayan ta'asili mai kyau a fannin da ake magana a kai, ka fahimci haƙiƙanin yadda abubuwa suke. To in ka ji ya faɗi wani abu wanda istintajinsa ne ba dalili ya kawo maka ba, to sai ka mai da hankali ka bincike sosai a kansa kafin ka karɓa. To sai ce wa minhum, wai daga cikin sahabbai kuma, man kana yukthiru fi riwayati, akwai wanda yake yawaita riwaya. Wa nasha'a an adab, yawa sai faɗi a nan duk a dunkule faɗa, dan na bi Fajrul Islam ɗin na yi nisa sosai a cikin iya abubuwan da ya faɗa din na bi su. Yake yayi magana sai ya zo kan su Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, sai a nan sai ya dan tsaya sai ya ce Abu Huraira kun ga bai daɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sannan ai ya kasance baya, bai kasance yana rubutu ba, haka ya faɗa. Baya rubuta abu, don haka komai ya dogara ne da kansa, kwakwalwarsa da haddarsa ya dogara da ita. To kaga nan sai ya sa maka wani tunani, to yanzu a ce komai a haddace shi ba a rubuta ba. To kuma duk wannan zai shiga kwakwalwar mutumin da bai san yadda ilimin hadithin aka tattara shi har aka rubuta ba. To shine ce wa minhum man kana yukthiru fi riwayati. Sannan ya ce wa nasha'a an adami tadwini alhadithi fi kitabin khas, sakamakon rashin rubuta hadithi a littafi na musamman, waktifa'ihim bil i'timadi ala dhakirati, da wadatuwar da suka yi akan dogaro da memory da ƙwaƙwalwa, sai aka samu ma'ana saboda wannan dalilai biyu, saboda ba su rubuta hadithai gaba ɗaya a wani littafi khas kamar yadda aka rubuta Ƙur'ani ba, kuma sun dogara da kwakwalwarsu, to sai aka samu kafratul wad'i wal kadhibi ala rasul, sai aka samu yawan hadisan ƙarya, aka yi ƙaryarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wastadhhara as-Sibai yake amfani da wani lafzi, ya ce shi Ahmad Amin istadhhara, ma'anan abin da ke nufi da istadhhara shine qawluhu wadh-dhahir, dan da ya zo nan cewa wadh-dhahiru anna hadha al-wad' kana fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa anna bidayata hadha al-wad' kana fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haka lafazin sa yake a cikin Fajr al-Islam, cewa wadh-dhahir, wannan wadh-dhahir din shine ma'anan istadhhara, ma'ana ya nuna zahirin abin da ya bayyana gare shi shine a cewa ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bada'a fi ahdihi qabla wafatihi, wai an fara ƙarya ga annabi ne tun yana da rai. Wa ashara ila dukhul, to kafin nan shi nan abin da ya kawo, ina jin ba kuma ta ba, na fara gaya mana makon da ya gabata hadithin man kadhaba alayya muta'ammidan ko falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sai ya tafi, sai yake cewa shi yana jin wani abu ne ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya masa ƙarya dan ya dakatar da wannan, shi yasa ya faɗi wannan. Mustapha Sibai ya ɗauki wajen shafi Wajen tara ko kusa da haka ya nemi masa raddi akan wannan. Yace sam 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 ba haka ba ne. Sai da ya bi hadithan gaba ɗaya, tattaro su, riwayoyin wannan hadithin da sababin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganar, magana yake akan iblagin hadithinsa, ko falyuballigi shahidu minkumul ghaib, da kuma magana hadithu an bani Isra'ila wala haraj, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kaga siyakin sa na kwadaitarwa ne akan a isar da saƙonsa, kuma a ba da labari dangane da bani Isra'ila ba komai, amma kar a yi masa ƙarya. Kaga zancen da yake kenan. To shi kuma sai ya ɗauki wani abu daban. Shine Mustafa Sibai a cikin raddinsa ya kawo cewa ai ya zo akwai wasu riwayoyi guda biyu, ɗaya a cikin Mushkilul Athar, sharhu Mushkilul Athar na At-Tahawi, dangane da wata kissa da aka kawo, wani mutum ya tafi wata kabila, gidan wata kabila, ya ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi, su kuma suka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, shi ba shi ba ne. To sai ya faɗi wannan man kadhaba alayya muta'ammidan. Yawwa, to sai ya ce banda wannan riwayar guda biyu kuma dukkanin su ƙarya ne, ma'ana da'ifai ne, ba su inganta ba, babu abin da za a dogara da shi a ce shine sababin wannan riwaya, ballantana har a ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fare masa ƙarya. Domin in ka ce a zamanin sa aka fare masa ƙarya, su waye suka fara ƙaryar kenan? Sahabbai. To kaga wannan wani yanzu misali wanda bai san harkar ba kuma bai san matsayin sahabbai ba, sai ya ji kawai ya karanta a cikin Fajrul Islam wa yadhhar ko wa zahir anna bidayata hadha alwad kana fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla wafatihi. Daga jin wannan aka ba zai ɗauki abin da wani girma ba. Yawwa, amma kana sanin matsayin sahabbai zaka ce kai, mu tsaya fa a nan. Eh, qabla wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, su waye da rai tare da shi? Sahabbai ne. To kuma kenan su suka yi masa ƙarya. To kaga wani kamar yadda ya faɗa, summi ne aka cakuɗa shi da wato kakide mai daɗi. To shine wastazhara anna al-kadhiba alayhi bada'a fi ahdihi qabla wafatihi, wa ashara ila anna dukhul ash-shu'ub fi al-islam, kuma ishara zuwa ga cewa shigar jama'a jama'a, ƙasashe ƙasashe, ƙabilu daban-daban na al'ummomi, ko in ce al'ummomi daban-daban, shigar su musulunci, kana lahu atharun kabirun fil wad'i, wa yana da sabab, yana da tasiri wajen samar da ƙirƙirar hadisan ƙarya, allazi balagha min al-kathrati, wai saboda tsabar yawan hadisan ƙarya shi yasa har al-Imam al-Bukhari daga cikin hadisai 600,000 ya iya tsintar wato abin da ya rubuta sahihinsa da shi a cikin littafansa, don ya nuna dai cewa a zamanin Bukhari, kuma wannan magana ba ku manta ba, Schacht da Goldziher duk sun faɗe ta cewa Bukhari ya zo ya samu hadisai ne wajen 600,000 wanda yake duk da yawansu na ƙarya ne. Wannan intiƙa'in da ya yi, wato zaɓen da ya yi, sai suka ɗauke shi a matsayin waɗanda ya bari duk na ƙarya ne, wato waɗanda aka yi ƙirƙiri ƙarya ne aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali kuwa ba haka ake nufi ba. Rashin inganci baya nufin wadu'u. Hunaka farq baina adamu sihhatil hadith wa baina kaunihi mawdu'an. Yawwa, akwai bambanci tsakanin a ce hadithin nan bai inganta ba, sai da'ifi ne da sauransu, ko da'ifun jiddan ma, yana da bambanci da a ce wannan hadithin mawdu'i ne, kuma musamman a ce mukhtalaq, ƙirƙirarsa aka yi babu shi. Ba kawai a ce wanda ake tuhuma da ƙarya ne ma ya ruwaita ba, a ce wannan zama aka yi aka ƙirƙiro shi, duk yana da bambanci. Yawwa, idan mutum ana tuhumarsa da ƙarya, in ya ruwaito hadisi shi ma ana ce masa mai mawdu'i. Yawwa, don haka ba kuma kowanne hadisi ne mawdu'i zai zama tabbace zama aka yi aka ƙirƙiro shi da gangan ba, ko da malamai sun hukunci da mawdu'i ne, la'alla saboda wujudin maƙaryaci a ciki ko wanda aka san shi ya za'ul hadith sai a faɗa, amma ba lalle zama wannan hadithin bi ainihi ya zama wato ƙirƙirarsa aka yi babu shi ba. Sannan har yi magana akan ƙoƙarin wasu salihai da suke ƙirƙirar hadithai, wai har suna cewa su dai in dai ma'ana tana da kyau a gunsu to kawai za su iya dangana wa manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, wa an samu duk waɗannan irin abubuwan a baya, har Abdullahi ibn Mubarak ya taɓa haka irin gamzin nan haka cewa ai yana da gafala. To duk sai da Malam Mustapha Sibai ya masa raddi. Na ɗan ƙyale maganar tasa har na shiga nawa istintajin. Duk da in ka karanta littafin duk zaka ga wannan abun a ciki. Sai ce wa qad ta'arradna laha fi buhuthina sabiqa, a cikin abin da muka rubuta a baya Malam Sibai ya ce duk mun yi tattauna akan wannan. Yace wa zakara minha taghalin nasi fi i'radihim anil ilmi. Daga cikin sabubban wada'i a hadisi ya ambaci wucewar da mutane suka sun wuce iyaka wajen bijirewa ilimi, ma'ana ba su damu da ilimi ba. Abin da yake nufi da ilimi, ya tuhumi malaman hadisi da cewa sun yi watsi da ilmomin da aka gina su ko hukunce-hukunce da aka gina su akan ijtihadi da hankali. Nan wani suka ne yayi, shi ma ba lalle ka gane ba. Sai ya kira shi da taghalin nas fi i'radihim anil ilmi illa mattasala bil kitabi was sunnati ittisalan wathiqan. To abin da yake nufi a nan, sukan ahlul hadisi da suke sukan abin ahlul ra'ayi. Ko ba ku gane ba? Ai akwai wanda ake ce ma ahlul ra'ayi. Yawa, kamar misali ana yawan faɗin wannan ga 'yan Hanafiya, ko saboda galibin fiƙihunsu kana mabniyan ala ijtihadat. Yawa, to kuma sanannen abu ne, babu wanda a cikin ahlul hadithi da yake da'awar cewa ba a ijtihadi fil ahkam. Cikin almasail ijtihadiyya ana ijtihadi, amma a zancen shine idan mas'ala akwai nassi a kanta, to ahlul hadithi lalle suna ina? Suna tare da hadithi, tun daga nassi ya zo kanta. To shi abin da yake nufi a nan, abin da madrasatu ahlul hadithi da madrasatu ahlul ra'ayi, kuma sai ɗauka wani trend ne, wani tsari ne ko wani salo ne ko wani manhaji ne da malaman hadithi suke bi. Duk wani abu na ilimi ba sa son sa. Duk wani abu in ku ce ilimin kuma na nufin bincike da sciences da sauransu. To abin da yake nufi da ilimin kenan a nan, ba maganar ilimin Qur'ani da sunna ba. Shi yasa ya ce wa illa mattasala bil kitabi was sunnati ittisalan wathiqan, sai abin da yake da alaka sosai ta kusa da shi da Alqur'ani ko hadisi. Yace wanta hamin zalika ila bayani juhudil ulama fi mukafahatil wad'i, yayi magana akan ƙoƙarin malamai da suka yi akan yaƙi da ƙirƙirar hadisai. Wa zakara ma yu'khadhu alaihi, ya faɗi abin da za a iya cewa ɗan abubuwan da suka auka ciki na kurakurai, min annahum lam yu'nu bi naqdil matn. Kun gani nan shi ma wani suka ne babba da yawa malaman hadisi, cewa ai malaman hadisi ba su mai da hankali kan naƙadin matani ba, sun fi mai da hankali akan naƙadin sanadi. Tunda hadisi kun san duk hadisi mukawwan min madha, duk hadisi da ka gani akwai sanadi, akwai kuma mai matani. Sanadi shine silsilar, duk da ɗaliban ilimi kun sani, yawwa, silsilar mazajen da suka ruwato hadisi daga sahibul kitabi, misali mai littafi kamar Bukhari da zai ce haddathana wane wane wane, shi ma har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan silsilar ita ake ce sanadi. To gundarin maganar ko aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ambata shi ake cewa mene? Matani. To sai ya ce malaman hadisi ba su damu da wannan, shi ma kun ga suka ne, yawwa, da ya ce lam yu'nu bi naqdil matin ushra ma unu bi naqdil matin, ba su ba da kulawa ko kashi 1 bisa 10 na irin abin da suka bayar ga naƙadin sanadi ba. Wato yadda suka damu da suka kula da sanadi, a duba wani ne a ciki da wani kaza da kaza da kaza, to irin wannan kulawar da suka baiwa isnadi ba su ba da ita ko kashi 1 bisa 10, shine ushur na kulawar da suka baiwa a sanadi ba. Thumma takallama an akthar sahabati hadithan, sai magana akan a cikin sahabbai wa yafi yawan hadisi. Fa zakara Abu Huraira, ya ambaci Abu Huraira, wa qala anhu, sai ya ce dangane da Abu Huraira, innahu lam yakun yaktubu.
Kaji ba wani abun, ba za ka ji wata kalma mai zafi ba aiko. Innahu lam yakun yaktubu, bai kasance yana rubutu ba, bal kana yuhaddithu min dhakiratihi. To shi duk kuma abin da yake nufi a nan wani abu ne daban, cewa ai ƙwaƙwalwa sai dogara da ita, sai ku a ce waye ku zai dogara da ƙwaƙwalwa bai kuskure ba. Wa annahu kana yuhaddithu ma lam yasma'hu. Daga cikin tuhumar da yau Abu Huraira shine wa Abu Huraira yakan ba da riwaya, yayi hadisi, ya ambaci hadisin da bai ji da kansa ba mubasharatan minan nabi, abin da ta hanyar wani sahabin ya ji, sai kawai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko makamancin wannan. Shi wanda shi ma wannan me wata tuhuma ce. Duk akwai amsoshi, kuma duk Malam Mustapha Sibai ya ba da amsa a cikin wani littafin nasa. Ɗaliban ilimi yana da kyau su karanta shi, ya ba da fa'ida sosai, ya ba da kariya a wannan mahalli da kuma sauran wurare dai da ya maganganu makamantan wannan. Sannan ce wa inna ba'd as-sahabati shakku fi hadithihi, wai wasu daga cikin sahabbai sun yi kokwanton hadithin Abu Huraira, wa balagu fi naqdiha, sun kai matuƙa wajen sukansa. Thumma khatama hadha al-fasla bil adwar at-tarikhiyya allati marra biha tadwinu as-sunnati hatta asra al-Bukhari wa Muslim. Sannan sai ya cika ya rufe wannan fasali da stages da matakai-matakai na tarihi da rubutun hadithi ya bi ta kansu, ma'ana matakan da aka bi na a tarihance na rubuta hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho har zuwa zamanin Bukhari da Muslim wa ghairihima min ashabil kutubi sitta, da wasu waɗanda ma ba Bukhari da Muslim ba daga cikin ma'abuta wato littattafai, musamman al-kutub as-sitta, littattafan nan guda shida na sunna wanda su ne manyan madogara, da al-Bukhari da Muslim da kuma ashabu sunan guda huɗu, Abu Dawud da An-Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Allah sa kun fahimci wannan. Wannan a dunkule ya kawo, amma zancen nasa na so in fito da wasu abubuwan daban wanda bai ambata ba, amma na ga mu wadata da wannan ɗin ma ya isa. Na bibiye shi sosai, akwai maganganu masu hatsari sosai fiye da abin da malam ya ambata, kuma duk abin da ke ciki ba wani abu ba ne illa abin da ya karanta ya rairayo daga rubuce-rubucen mustashriqi, saboda shi dai ba a san shi, laisa ahlan li ilmin hadithi, ba ɗalibi ba ne na ilimin hadithi, kuma sannan tun irin maganganunsa da canja shekar da ya yi duk an fahimci inda ya dosa. Bal wasu marubuta da masu da suka rubutu, akwai wani ɗan Saudiya, Ibrahimu Sakran, ya rubutu akan ta'awilu turath, at-ta'wilu al-hadathi lit-turath, wato tawilin modernist, yadda suke yin tawilin turath. In ce turath ana nufin littafai na musulunci waɗanda aka rubuta addinin musulunci a cikinsu, daga ƙur'ani da tafsirinsa da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan da daɗaɗɗun littafai dai su suke ce ma turath, shine kamar legacy na al'umma. Yawwa, to dama yana daga cikin language ɗin da su 'yan bokon zamani suke amfani da shi, idan ba maimakon su ce ya kamata a yi bincike ko a soki ko a yi tankaɗe da rairaya a cikin ƙur'ani da hadithi, wanda wannan lafazin kun ga yana da girma ba za a iya karɓarsa ba, to sai suka haɗa sai suka kira shi turath. Ai turath ne, duka legacy ne da al'umma da aka bar mana a wannan al'ummar. To kuma yana daga cikin haƙƙin 'yan kowane zamani su bibiyi abin da aka bar musu na legacy na rubuce-rubucen tarihinsu, su gyara abin da za su gyara don ya dace da zamani. To daga ƙarƙashin wannan ne a ciki har shi Sakran, shi ma kamar da gaya mana ɗan Saudiya ne, da shi ma liberali ne, liberalist ne, ya zo kuma ya tuba ya koma sosai fahimta ta addini, duk da dai da kuma matsaloli da yake da su ta wasu wurare ɗin. A cikin abin da ya ambata dangane da wannan yana cewa Ahmad Amin shine mutum na biyu Wanda ittisalinsa da mustashriqun ya fito ƙuru-ƙuru a cikin rubuce-rubucensa, kuma ya tallan abin duk da suka faɗa, ya ɗauko shi kacokan ya zo, amma kuma ya zo da wani lafazi mai daɗi, mai sauƙin karatu, jazzab, wanda ba za ka iya ganewa ba saboda abin da ya lulluɓe shi na lafuzza masu daɗi, amma kuma a ciki ya cuccusa miyagun abubuwan da su ne ainihin abin da mustashriquna suka ambata, kamar da za mu zo mu ji da kansa ya faɗa, da kansa ya faɗa. Na farko sun ce wanda ya fara irin wanda ya fito da wannan manhaji, ya fara ɗauka daga makarantar mustashriqun amma bai ɓoye ba, shine Jurji Zaidan. Bayansa sai shi wannan Ahmad Amin. La'alla in muka zo magana akan madrasar Hadathiyun ɗin, su waɗannan za mu zo kila har su matsalolin da suka shafi wannan da ban ce komai a kai ba, na waye Ibrahim Sakran da makamantansu, waɗanda suke liberaliyun, sawa'un na ƙasashen Larabawa da Saudiya ne da Egypt ne, Tunis da sauransu, duk za mu tattaɓo ko da dai misalai misalai mu ambata daga cikinsu masu irin wannan. Asali dama makaranta ce da aka samo ta daga gun Turawan, da aka karanci abin da suka zo da shi, ake so kuma a kawo shi ƙasashen Musulmi. To su Ahmad Amin ɗin su ne da suka iya lafazi mai daɗi, sai su kawo haƙiƙanin results ɗin binciken su waɗancan Turawa, amma kuma da lafazi mai larabci mai daɗi kuma mai taushi, yadda ba zai tada hankali ba, amma kuma sakamakon iri ɗaya ne, ko kuma ma wannan sakamakon ya fi wancan muni. Yawa, domin wancan ya fito ƙuru-ƙuru, kana karantawa za ka ce, "Kai kai kai, a'udhu billahi." To amma wannan fa abin da suka faɗa ɗin ne, amma aka faɗo shi da wata sigar da za ta sa ka karɓi nutsuwa, wato da nutsuwa za ka karɓe shi, kuma ƙila ka faɗa cikin kwarin da ba za ka iya fita ba. Allah dai ya tsare. Amma wato yan uwa, ba musulunci ba dan shi ne gaskiya daga Allah ba, wallahi in kana karanta irin makirce-makirce da kulle-kullen da aka kulla don a lalata cikinsa, babu addinin da za a yi ma wannan ya tsira. Wallahi duk gatan addini a zamanin yanzu, ko yana da wata gwamnati da ta tsaya masa da ake tallata shi da mai, in ya haɗu da wannan sukan, in dai ba na Allah ba ne, sai ya zagwanye, sai ya lalace gaba ɗayansa. Shi yasa wato ku ƙara gaskata musulunci, wallahi gaskiya ne. Yauwa, wani zai mamaki yadda har sai na rantsuwa akan wannan. Yauwa, binciken ne da natsuwar da kuma in kaga sharrin da ake kullawa na a nesanta musulmi daga musulunci, wallahi sai kai mamaki. Kuma aka biyo ta 'ya'yan musulmi, abin kuma har yayi nisa sosai ta kowane ɓangare, a ilmance, ilimin addini, kuma abin da ya shafi rayuwa, abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi jin daɗi da sauransu, entertainment da sauransu, fina-finai da makamantansu. Kintsin ba na wasa ba ne, sai dai kawai Allah. Allah da yake addininsa ne, to ya ba shi kariya. Mustapha Siba'i, mu karasa maganarsa, yake cewa tilka hiya khulasatu faslil hadithi. Wannan shine a dunkule abin da ya ambata dangane da hadithi daga shafi a bugun da yake hannunsa, daga shafi na 255 zuwa 274. Amma ni a wanda yake gabana, wanda ne amfani da shi, kusan a shafi na 211 ne ko 13, to har ya tafi zuwa 200 da wajen 30 ko da 50. Yawwa, mu ƙyale dai wannan, ba shine ya fi muhimmanci ba. Yana cewa wa uridu an unabbiha, kafin ya ce qabla lintiqali ila naqdihi tafsiliyan, kafin in je bayanin mai da raddi da naƙadin wannan magana ta Ahmad Amin, in yi mata gunduwa-gunduwa, daki-daki, in ba da martani a kai, in ji Mustapha Siba'i, ya ce to ina so in yi tambihi ila anna ra'ayal marhum al-ustad Ahmad Amin, cewa ra'ayin wannan Ustad Ahmad Amin, ana ce masa ustad saboda suna cewa an bashi professor bayan bai yi PhD ba, saboda ƙarfin ƙoƙarinsa. Yana da ya yi masters, To suna ana itlaqin wannan lafazi gare shi, al-Ustaz Ahmad Amin ya ce zan yi tambihi akan wani abu. Wata kissa ce ta faru wanda na ga mutane da yawa sun nakalto wannan kissar, amma kuma asalinta shine Mustapha Sibai, saboda ya ji ta ne da kunnensa daga wurin Sheikh Ali Hassan Abdulkadir. Sheikh Ali Hassan Abdulkadir, in ba ku manta ba, mun magana a kansa a haɗuwar maganar mu ta farko ko ta biyu akan shi Mustapha Sibai. Ba ya ce wani malamin su da ya shigo aji ya yi magana akan tarihin tashri'i ko tarihin rubuta fiqihu da sauransu, ashe ra'ayoyin Goldziher ya dunkulo ya faɗa ba? Yawwa, sai da Mustapha Sibai ya yi masa raddi da sauransu. To wannan shi Ali Abdulkadir ɗin, bari ku ji wani abu da ya faru, cewa ahadul malahidati, ɗaya daga cikin mulhidai, haka shi Mustapha Sibai ya kira shi mulhidi, irin atheist wanda ma ba su yarda da Allah ba, ko kuma waɗanda dai aka san su da sukan addinin musulunci, duk ana faɗin haka. Ahadul malahidatul muslimin, kun gani, daga cikin musulmi kuma masu ilhadi, fi Misr, a Misra, sunansa Ismail Adham. Shi baya ɓoye sukansa ga addini. Ya rubuta risala fi am 1353, a shekara ta 1353 na hijira kenan. Ya rubuta wata risala, wata takaitacciyar risala ko littafi ɗan ƙarami, an tarihin sunnati, dangane da tarihin sunna. Shi fa mulhidi ne, mai sukan addini, to amma sai ɗauko sai rubutu. Wannan shine, ko in ce ita ce matsalar da kullum muke tambihi a kai, tambihin a kanmu baki ɗaya tsakani da Allah, har da mu a ciki da muke tambihin sakacin da muke yi wajen rubutu. In waɗannan abubuwan duk da ake faɗar su ana rubutawa, kuma mun shiga majali mai yawa, mu muka rubuta tarihinmu da kanmu da abubuwan da suka faru a zamaninmu da kanmu, kuma muka zo muka rubuta tarihin sunna da kanmu, mu da muka yarda da sunnar. In muka rubuta shi muka ba mutane da kowanne yare, a rubuta da Turanci mai ƙarfi a yada, a rubuta da Larabci mai ƙarfi a yada, a rubuta da Hausa, to zaka ga ai wani ba zai iya zuwa ya mana cirani a ciki ba, wanda ba ruwansa da abun. Sai kaga shi zai rubuta ne don ya taimaka wa kansa, ya yi hidima ga waɗanda suka sa shi aiki. Mu ko kun ga mu muka yarda da abin da muka rubuta, ko ba haka bane? Wannan yana daga cikin kurakuran da suke samun mu hakikatan, ba zan fidda kaina ba, wanda yana daga cikin abin da ya kamata mu faɗakar da kanmu akan mu dage a yi rubuce-rubuce, kuma mu rubuta wannan abubuwan da haka muke so a fahimce su, kuma ita ce fahimta ta daidai. In baka rubuta abin da yake daidai ba, wanda ba kai ba zai zo ya rubuta abin da ba daidai ba, kuma a karɓe shi a matsayin shine daidai saboda kai ka bari. Na san duk kun san wannan. To wannan Ismail Adham shi mulhidi ne, kamar da Malam Mustapha Sibai ya kira shi, ya yi rubutu an tarihin sunnati, dangane da tarihin sunna. A alana fiha, a cikin littafin ya rubuta anna hadhihi tharwatal ghaliya, cewa wannan wato abin nan dukiya mai tsada da muke da ita ta ilimi, min alhadithi, na hadithi, ba dukiya ta duniya nake nufi ba, wato tarin ilimi da aka samu a cikin littattafan hadithi, almawjudatu baina aidina, wanda suke gaban mu ɗin nan, suke hannunmu, wallati tadammanatha kutubus sihahi, wanda littattafan nan na sunna suka kunshe su. Sai ce bari ku ji, sai ce laysat thabitatal usuli wadda a'imi, foundation ɗinsu ba shi da ƙarfi, ba tabbatacce ba ne, haka ya faɗa. To kaga littafi fa ke rubuta akan tarihin sunna, amma a ciki ya faɗi cewa sunnan nan ba ta da tarihi, ba ta da foundation mai ƙarfi, bal hiya mashkukun fiha, yace akwai kokonto sosai a ciki, wa yaghlibu alaiha sifatul wad'i, siffar ƙarya ta tabbata, ta yi galaba kai akan da yawa daga cikin abin da ake rubutawa cewa hadisan da yawan su ƙarya ne da ake dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qubilat hadhihi ar-risalatu bi niqmati al-awsat al-islamiyya. Haƙiƙa malaman musulunci da institutions na musulunci da dukkan su Azhar da manyan malamai dai da wuraren da suka damu da addinin musulunci da marubuta akan addinin musulunci, wannan abun ya tayar musu hankali, kuma Ba su ƙyale shi ba, sun yi masa raddi mai ƙarfi. Shine ya ce ya kira shi da niqma, yawwa, kamar azaba, wato saboda raddin da aka yi. Hatta tarratul hukumatul misriya, har sai da a lokacin gwamnatin Misra ya zama tilas gare ta, bina'an ala talabi mashayikhatil Azhar, da malaman Azhar suka rubuta wa shugabannin ƙasar Misra, ila musadaratir risalati min al-aidi, aka yi confiscating wannan risala daga hannun mutane ma, aka ƙwace ta kuma aka rufe buga ta, aka ce kar a sake buga ta, saboda Azhar ta yi rubutu ta nemi gwamnati ta fito ta sa hannu, kuma gwamnatin ta fito ta sa hannu, aka dakatar. Wa qad ittara ila an yudafi'a an nafsihi, sai da ta kai ga ya daure, sai da ya baiwa kansa kariya, fi kitabin arsalahu ila ihda al-majallat al-islamiyya. Shi Ismail Adham ɗin fa sai ya rubuta raddi, ya ba da kariya akan me ya rubuta, wannan abin da ya faɗa ga shi, ga hujjarsa, ga hujjarsa. Ya aika wata majalla daga cikin majallu da suke da na musulunci. Za'ama fihi, a cikin wannan rubutun ya riya anna ma zahaba ilaihi min shakki, cewa wannan abin da ra'ayin da ya ɗauka na kokonto fi sihhati sunna, dangane da ingancin sunna, lam yanfarid bihi, yace ai ba ni kaɗai ba ne wannan kokonton da kuke gani nayi akan sunna, to ba ni kaɗai na zo da shi ba, bal qad wafaqahu alaihi jama'atu min kibaril udaba'i wal ulama. Yace ai da yawa akwai mutane da yawa daga cikin manya-manyan malaman adabin Larabci da malamai da suka dace da shi akan wannan ra'ayi nasa na shakka akan sunna. Daga cikin waɗanda ya ambata, wa zakara minhum al-ustaz Ahmad Amin. Sai ce Ahmad Amin yana tare da ni nima akan wannan kokonta, yana tare da shi kenan akan wannan kokonto. Bi kitabin arsalahu ilaihi, yace saboda wani littafi ko wata takarda da ya rubuto ya aiko mun, inji shi Ismail Adham. Yace Ahmad Amin ya aiko mun da wata takarda, yace wantazarna an yukazziba al-ustadh hadha az-za'ma falam yaf'al. Mustafa Sibai yace mun jira mu ga shi Ahmad Amin ya ƙaryata wannan magana ta Ismail Adham, ya ce a ba ruwana da shi, ni ban ma san shi ba, ban damu da shi ba, ko kuma ba wata alaƙa tsakanina da shi, ban rubuta masa wata takarda na aika masa wani goyon baya ba. Ahmad Amin dai shiru kake ji. Bal sai ya zama ma maimakon ya kare kansa, kataba fi ba'dil majallati, ana nan ana nan, wata ran sai ya wani rubutu a wata majalla al-usbu'iyya al-adabiyya, wata abin nan majalla ce ta adabi na Larabci da take fitowa mako mako. Ya rubuta ma yufidu ta'allumahu mimma hasala li sahibihi. Ya rubuta yana jin raɗaɗin, yana damuwa akan abin da ya samu ga ɗan uwansa Ismail Adham. Yana cewa wani irin abu ne haka. Yace wa atibari zalika, yayi considering wannan abin da aka yi masa, ya ɗauke shi a matsayin muharabatan li hurriyatir ra'ayi wa hajri atharatin fi sabilil buhuth al ilmiya. Yace wannan ai yaƙi ne da yancin ra'ayi. To kaji abinda aka yi wa Ismail Adham, a ƙwace littafinsa daga hannun mutane, a hana buga shi, wannan kabti ne, kamar da suke cewa su yana cikin shi ma Larabcin zamani yanzu da suke faɗi, wato a hana mutum faɗin albarkacin bakinsa. Mu kuma a Hausa dama haka ake cewa, sai a yi ƙaryar wai albarkaci, ko da ƙarya ce da zagin Allah a ce mata albarkacin baki. To shi ma haka sai ce li hurriyatir ra'ayi wa hajr athratin fi sabilil, wannan ai cikas ne aka kawo wa albuhuthil ilmiya, bahasi, bincike na zamani na ilimi, an kawo masa cikas. Yace walamma thara niqashu fil Azhar hawla al-imam az-Zuhri, yayin da wannan tattaunawa da muke ishara a kanta dangane da Zuhuri da Ali Hassan Abdulkadir ya kawo dangane da maganar Goldzahar da ya tuhumci Zuhuri akan hadithai da yawa, ai ba ku manta ba, mun tattauna a baya ko, a shekara ta 1360 kamar da ya ambata ta hijira. Qala al-ustaz Ahmad Amin, sai Ahmad Amin ya ce lidoktor Ali Hassan Abdulkadir, ga wancan malami Ali Hassan Abdulkadir wanda ya ɗauko ra'ayoyin Goldzahar ya kumbura su ya kawo ɗalibai a aji.
Wa huwa alladhi uthirat ad-dajjatu hawlahu, wanda a kansa ne rikicin ya tashi. Ga ku saurara ku ji maganar Ahmad Amin ɗin da yake aikawa Ali Hassan Abdulkadir, sai ke ce masa: innal azhara la yaqbalu al-ara al-ilmiyyata al-hurrata. Ai su 'yan Azhar ba sa karɓar ra'ayoyi na ilimi. Ilimin yana nufin scientific bincike na 'yanci. In mutum ya yi bincike na 'yanci, su 'yan Azhar ba sa so. Yana nufin da ya ce malaman addini ba sa son a bincike akan turath. Yawwa, sai ce bari ku ji, sai ce: fa khairu tariqatin libathi ma tarahu munasiban min aqwalil mustashriqin. Yace mafificin hanya, mafificiyar hanya na yada abin da kake gani na ra'ayoyin mustashriqin. Ku ji, zan baka dabara, kamar yana gaya masa ne, zan baka dabara. Ai in kana son ka yada ra'ayoyin orientalist a tsakanin mutanenmu yanzu, shine Allah tansibaha ilaihim bi sarahati, shine ka rubuta su, kar ka dangana su ka ce qala Goldziher, qala Schacht, kaga ai ka dangana su zuwa gare su. Yauwa, ka rubuta su. Sai ce walakin idfa'ha ila al-azhariyin, ka tunkuɗa wa 'yan Azhar ɗin maza rubuta rubutu ka tura musu, ala annaha bahthun minka, akan cewa wannan bincike ne kai ne ka yi shi, wa albisha thawban raqiqan, kuma sannan sai ka ɗan lulluɓe shi da wani ɗan tufa amma fa marar kauri. Yawwa, la yuz'ijuhum massuha, wanda ba za su damu su ɗan jaguli abin su taɓa ba. Ma'ana koda da ɗan wani abu a ciki, yau ba za su samu wata damuwa babba ba. Yawwa, ya ce kama fa'altu ana, irin yadda ni na yi fi fajril islami wa duhal islam. Shikenan, asiri ya tonu ko bai tonu ba? Da kansa kuma ya faɗa, ya ce kamar yadda ni na yi a cikin littafin fajrul islam. Dan Allah ku duba ku gani, lalle ku haƙƙi ne, haƙƙi ne na addini ya kama shi ya tona wannan abun ya faɗa da kansa, haƙƙin Allah. Ya ce kamar yadda ne. To kun ga wannan ita ce dabarar waɗannan 'yan bokon zamani da suke son, musamman da in an ce 'yan bokon ana nufin masu yaƙar addini, ba wai wanda ya karanta boko ba. Yawwa, ai dama kun dai fahimci wanda waɗannan modernist masu son sai an canza addini, addinin bai dace da zamani ba, wannan abubuwan akwai zafi, akwai kaza da kaza, duk irin waɗannan ra'ayoyin dabarar su kenan. Eh, zaka ga mutum zai ce ai shi ma yayi karatu, ko ya ce ai mu ma musulmin ne, ko ai akwai wasu malaman da ba ku ba wanda ga abin da suka ce. To duk dama haka zaka ji dalilan su shine ko wani malamin suna da wani malamin da yake musu fatawa tasa suka yadda, ko kuma a ce a mu ma musulmi ne. To ai akwai bambanci, kullum na sha faɗa, ina jin ya wuce sau nawa a nan gun cewa akwai bambanci tsakanin ka ce kai musulmi ne da kuma ka ce wannan ra'ayin naka shine musulunci, ko ba haka bane? Yau musulunci daban, kai kuma musulmi daban. Ba lallai ne dan yanzu Saudiya za ka ga mutum ya yi wani abu ba daidai ba, in aka yi masa nasiha ya ce da Allah malam ko kun cika zafi, muna da wasu malaman su ma fa musulmi ne kuma gashi suna kaza. To suna kaza, in wannan kaza din ya saba wa addini, ai kaga mu zancen mai za mu zancen addini za mu kalla ba musulmi ba. Yanzu wanne zamani ne ma ya fi dacewa ka kiyaye aikin musulmi, kar kai hujja da shi irin wannan zamanin da muke ciki? Musulmi dai irin namu na wannan zamanin, in ka ce da aikinsu za ka auna musulunci, gaskiyar musulunci, a ce ka riƙa kallon aikin musulmi, ashe ba za ka san komai ma na musulunci ba. Allah da ya kyauta. Haka waɗannan irin dabaru da ɗaɗɗu ne. To bari ku ji, bai gama zance ba, sai ce kamar yadda ni na aikata a littafin Fajrul Islam da kuma Duhal Islam. Sai ce hadha ma sami'tuhu, shi Mustafa Sibai yace hadha ma sami'tuhu min ad-doktor Ali Hassan yawma idhin naqlan an al-ustad Ahmad Amin. Yace Ali Hassan Abdul Qadir innan malamin nan namu, inji shi Mustafa Sibai, da kunne na shi ya gaya mun wannan cewa haka Ahmad Amin ya gaya masa. Ƙarshen hujja da yake nan. Shi yasa zaka ji kamar yadda na gaya maka, na ga wannan maganar malamai da yawa ko masu bincike da yawa sun nakalto ta, amma duka suna nakalto ta ne daga Mustafa Sibai a wannan wuri Da ya ambaci wannan matsala sai ce fa idza naqadna ara'ahu. Mustafa Sibai ce don haka in kuka ga muna sukan ra'ayinsa, muna bibiya, wa bayyana ma fiha, kuma muka bayyana abin da ke ciki, min tashkikin bis sunnati, na kokonton da yake na sunna, wa tahrifin lil haqa'iq al islamiyya, da canza gaskiya, falan nakuna mimman yatasayyaduna tuham, kar a sanya mu cikin waɗanda suke bibiyar tuhume-tuhume da za su jefa, li'iqa'i bari'in fi shibaki aljarimati, dan ƙoƙarin jefa wani mutumin da yake bai laifi ba a jefa shi cikin cewa ya yi laifi, mutumin da yake kalau bai aikata komai ba a jefa shi a cikin wato akwatin, ko kuma a jefa shi cikin wato sarƙa ko abin da yake za a kama shi da cewa shi mai laifi ne. Bal mimman yajma'una al-adillata littahqiqi, mu dai muna tara dalilai ne da hujjoji don a yi bincike, ma'a muttahamin, muna magana akan wani wanda ake tuhumarsa, shine accused person ne, uhita bi shubuhati, wanda akwai shubuhohi kewaye da shi, ba mu amince ba. Don haka kar mutum ya ce an yi indicting ɗinsa kamar da ake cewa a zamanin yanzu, ko cewa a'a, amma magana ce ta mutumin nan maganganunsa akwai kokonto a ciki. Bal wannan abin da ya faɗa, ai kun ga ba ma zancen kokonto ba ne wannan, saboda rubutu ne. Ka san rubutu, mutum ya rubuta shi yana buƙatar ya riƙa amfani da lafuzzan da zai kauce a kai shi ƙara. In ba don haka ba, wanda ya faɗi wannan maganar cewa har yana ba wani shawara ga irin abin da za ka riƙa, ai ƙuru-ƙuru yake cewa ya halatta wa kansa ya yi ƙarya, ya yi dassi, ya yi cushe a cikin abin da ya shafi addinin Musulunci, musamman kuma akan wannan lamari na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce sai kunu naqdi, ya ce ala dawi hadhihi alhaqiqa, bisa wannan ya ce wa nasabtu ilaihi aqwala wa nusibat ilaihi aqwalu fi tuhumati almansubati ilaihi. Yace mutum ne da aka dangana masa wato maganganu dangane da tuhumar da ake masa. Ala dawi hadhihi alhaqiqa, bisa wannan abin da na ambata, sayakunu naqdi lima jaa fi Fajr al-Islam an sunnati wa tarihiha. Yace bisa wannan magana ne zan bibiyi wannan maganar da ya rubuta a cikin littafinsa Fajr al-Islam, in yi naƙadinta, mata sala sala, in feɗe ta ɗaya bayan ɗaya. Wa qad kuntu nashartu fi hadha al-ma'na abhathan mustafidatan fi hayati al-ustad Ahmad Amin. Yace na rubuta buhuth, journals da yawa, ya ce da na rubuta akan Ahmad Amin suna da yawa. Wattala alaiha wa i'tarafa bi annaha awwalu naqdin ilmi li kitabi. Shi da kansa ya karanta abin da na rubuta na sukan maganganunsa, kuma ya yarda, ya ce wannan shine sukan farko da aka yi masa akan rubuce-rubucensa. Shi kansa Ahmad Amin, in ji shi Mustapha Siba yake faɗi akan musamman littafinsa Fajrul Islam. Shi yasa a wancan zama nake ce mana littafi ne da ya fi sauran hatsari daga cikin littattafansa. Allah samu dace. To saboda lokaci da ya ƙure za mu tsaya a nan. Shi abin da ya shafi a raddi akan abubuwan da ya ambata, zan bar ɗaliban ilimi su karanta a Sunna wa Makanatu Hafi Tashri, musamman na shafi na 238 da littafin. Daga nan ya fara raddin tafsili, ya fara bayanin daki-daki, ya fara tambaya: hal ba da alwad'u fi ahdin rasul? Tambayar kenan, shin da gaske ne an fara ƙirƙirar hadisai a zamanin manzon Allah, yana da rai aka ƙirƙiri hadisan ƙarya? To shine zai ba da amsa, ya ɗauko maganarsa yadda take, ya ce wa yadhharu anna hadha alwad'a hadatha fi ahdi ar-rasul, fa hadithu man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar yaghlibu ala dhanni. Kuji, yaghlibu ala dhanni, ina zato mai ƙarfi, annahu inna ma qila li hadithatin zuwira fiha ala rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda wata haditha ne da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. To shine sai ɗauko wannan magana shi Mustafa Sibai ya bi ta daki daki, ya kawo dukkan hadisan ma da suke da alaka da wannan, ya mata raddi, raddi mai kyau. Allah subhanahu ta'ala ya saka masa da alheri, da kuma duk malaman da suka yi irin wannan hidima. Wallahi musulunci bai rasa waɗanda za su kare shi ba a kowane zamani, a kowane zamani, da irin yaren wannan zamani, da irin wannan zamanin da ake ciki, zaka samu Allah ya hore wani Mai ƙwaƙwalwa can da zai wani aikin, wani ma ba a san shi ba, wani ma ba a san shi ba wallahi, sai garin yi wa wani raddi sai ga ya fito, sai a ce ashe muna da irin masu wannan baiwar. Kuma sai ga Allah maɗauki ya ƙara baiwa. Yanzu muna da samari masu baiwa da yawa da karance-karance, wanda kowa da irin ƙoƙarin da zai wajen baiwa musulunci kariya da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kariya. Kawai dai kullum ana son mu siffantu da siffar adalci da tausayin al'umma da kuma yin magana akan abu bisa hujja, kuma kada gaba ta ɗauke ka kai wa wani ƙarya, bai halatta ba. Sunna ba ta buƙatar ƙaryar mai ƙarya don ta ci gaba. Duk wanda ya ce sai ya yi ƙarya ga wani wanda ya saba wa sunna don yana so ya sa sunna ta ci gaba, to gaskiya shi wa kansa ta'adi. Don in bai yi raddin ba ma, Allah zai kawo wani wata rana ya yi. Duk abin nan ka ɗauke shi hanya ce da muke yi don mu samu lada. Kawai kana wannan aiki ne don ka samu lada. Kar ka ɓata aikin ladanka kuwa da cin mutunci ko zamba ko wani soke-soke da makamancin wannan. Ka yi abinka don Allah, don in ba ka yi ba ma Allah zai kawo wanda zai yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ƙara mana ikhlasi, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.